إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙo Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A gurguje ƴan uwa, kama yanda kuke gani a rubuce, da taimakon Allah subhanahu wata'ala da iyawarsa, za mu gabatar da wata faɗakarwa mai mahimmanci ga shehunan ɗariƙar Tijjaniya da suka wuce gaba don neman haɗin kai, gini akan kowa ya zauna akan aƙidarsa, kowa ya zauna akan aƙidarsa kuma a yi haɗin kai. Kun san cewa mu muka fi kowa kira zuwa ga haɗin kai, amma haɗin kai na gaskiya, haɗin kai da yake nufin kowa ya ajiye abin da yake kai ba daidai ba, ya dawo kan Ƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine haɗin kan da Ƙur'ani ya zo da shi, mu ma shine haɗin kan da muka san cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar, ya yi umarni da shi. Amma wannan haɗin kai a wannan salo, kowa ya yi zamansa akan aƙidarsa, amma kuma a yi haɗin kai. To, wasu cikin shehunan ɗariƙar Tijjaniya su suke jagorancin wannan haɗin kai, su ne za ka gansu suna yawo gari gari, gida gida, su tsuguna wajen wancan su tashi su tafi wajen wancan su tsuguna, suna bayanin manufarsu ta cewa sun zo neman goyon bayan ai haɗin kai, wato haɗin kan da kowa zai zauna a aƙidarsa, kowa zai zamansa akan abin da yake, mai bautar shehunnai da shirka ya ci gaba, wanda ya ce zai riƙe Ƙur'ani da hadisi shi ma ya riƙe, amma ai haɗin kai. To me kenan? A daina gaba. A daina gaba, shi wancan yana kan shirkarsa, kai kana kan tauhidi, ya zama ba gaba ba ƙiyayya. To sai muka mayar musu da martani, muka ce musu shari'ar mu ta musulunci, ayoyin Ƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bisa ga fahimtar magabata sun tabbatar da kuskuren wannan abu da kuke kai. Ayoyin Ƙur'ani, Allah ta'ala ya tabbatar da cewa akwai adawa tsakanin annabawa da duk wanda ya saba musu akan aƙida. Daga cikin tafarkin annabawa suna gaba da duk wanda ya saba musu akan tauhidi. Allah ta'ala ya ce qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima. Allah ya ce abun koyi mai kyau ya tabbata gare ku tattare da Annabi Ibrahim, wallazina ma'ahu, da sauran annabawa, idh qalu liqaumihim, lokacin da suke cewa duk wanda ya saba musu akan tauhidi, suke ce masa kafarna bikum, suke cewa mun kafirce muku, idh qalu liqaumihim inna bura'u minkum, suke cewa mun barranta daga gare ku, kafarna bikum, mun kafirce muku, wa bada bainana wa bainakumul adawatu wal baghda'u abadan. Wato daga cikin tafarkin annabawa, idan mutum ya saba maka akan aqidar tauhidi, to zaka riƙe shi abokin gaba. Wannan tafarki ne annabawa suka zo da shi, Allah kuma ya saukar cikin Qur'ani ya ce mana mu yi koyi da annabawan Allah. Allah ya ce qad kanat lakum uswatun hasanatun. Allah ya ce abun koyi ne mai kyau, ku ɗauka, ku ɗauka daga annabawa, ku koyi gaba da duk wanda ya saba muku akan tauhidi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi Ibrahim ya ce musu afara'aytum ma kuntum ta'budun antum wa aba'ukumul aqdamun fa innahum aduwwun li illa rabbal alamin alladhi khalaqani fa huwa yahdin walladhi huwa yut'imuni wa yasqin wa idha maridtu fa huwa yashfin walladhi yumituni thumma yuhyin walladhi atma'u an yaghfira li khati'ati yawmiddin rabbi hab li hukman wa alhiqni bis salihin. Annabi Ibrahim ya ce musu kun ga ababan nan da kuke bauta da ku da tsofaffin iyayenku da suka gabata, fa innahum aduwwun li, duka abokan gaba ne gare ni, illa rabbal alamina. Allah ne kawai ni abin da na jibinta kuma shine abin bauta bisa ga gaskiya da cancanta. To kaga Ayoyin Ƙur'ani sun nuna cewa daga cikin tafarkin annabawa akwai gaba mai tsanani tsakaninsu da duk wanda ya saba musu cikin aƙida. Allah ya ce wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan shayatinal insi wal jinni. Allah ya ce haka muke yi, duk wani annabi za mu ajiye masa waɗanda zai yi gaba da su akan aƙida, waɗanda suka saba masa akan tauhidi, wannan annabi yana riƙarsu a matsayin abokan gaba. To duk wannan mun karanta Qurtubi, mun karanta Ibnu Jarir, mun karanta fahimtar magabatanmu na ƙwarai, mun fassara ayoyin Ƙur'ani da fahimtar waɗannan malaman tafsiri da suka mutu shekara 1000 da wani abu. To kaga muna kan shiriya kenan, muna kan fahimtar magabata. To amma duk wannan mun lura cewa ya kasa gamsar da shehunnan ɗariƙar Tijjaniya. To sai muka ce tunda wato kiɗa ya canja, to bari rawa ta canza. Yanzu bari mu ajiye zancen maganar ayoyin Ƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu ajiye su, ba wai dan ba mu aiki da su ba, a'a, mu ajiye a gefe, za mu zo mu akan ayoyin Ƙur'ani muke, akan hadisai muke. Amma tunda muna tattaunawa da wanda ya yarda da Tijjaniya, kuma mun bashi ayoyin Ƙur'ani ba su yi amfani ba, to bari mu bashi ɗariƙar Tijjaniya, mu ji ko wannan zai sa su saurare mu kuma su gamsu da abin da muke musu bayani. Ibnu Baba Al'alawi, Ibnu Baba Al'alawi wani ƙasurgumin shehi ne cikin ɗariƙar Tijjaniya. Ƙasurgumin shehi ne, babba ne sosai. Shi ne ya wallafa musu wani littafi da ake kira Munyatul Muridi. Munyatul Muridi. Ibnu Baba Al'alawi ya fara wannan littafi nasa Matnu Munyatul Muridi, ya faro shi tun daga haihuwar Shehu Tijjani da tarihin Shehu Tijjani da yanda aka yi Shehu Tijjani ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da yanda Shehu Tijjani ya karɓi wuridin ɗariƙar Tijjaniya a wajen manzon Allah, da yanda kuma wato Salatul Fatihi yake da falala, da yanda ake wazifa, da sharuɗan wazifa, da sharuɗan shiga ɗariƙa, da sharuɗan wanda zai ba da ɗariƙa. Ya yi ta bayani har ya zo ya yi babi, ya ce minan lawazimi aidan li akhidhil wirdi sharifi Allah yujalisa ahadan minal muntaqidina. Ya ce daga cikin abubuwan da suke lazimta, abubuwa na wajibi akan duk wanda ya karɓi wuridin Shehu Tijjani, duk wanda ya karɓi wuridin ɗariƙar Tijjaniya, akwai abubuwan da suka wajaba a kansa. Ya ce daga ciki Allah yujalisa ahadan minal muntaqidina, kada ya kuskura ya zauna inuwa ɗaya da wanda yake ƙaryata Shehu Tijjani. Duk wanda bai yadda cewa Shehu Tijjani ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a Tunusiya, ya karɓi aƙidar abin nan ɗariƙar Tijjaniya a Abu Samghun, duk wanda bai yadda da bayanan da ko aƙidin da aka gina ɗariƙar Tijjaniya a kai ba, to wannan shine almuntaqidu, wanda yake ja da ɗariƙar Tijjaniya, wanda yake ja da Shehu Tijjani. Ibnu Baba Al'alawi ya ce duk wanda ya ja da Shehu Tijjani a ɗariƙar Tijjaniya, haramun ne ka zauna inuwa ɗaya da shi. Allah yujalisa ahadan minal muntaqidina. Ita Munyatul Muridi littafi ne sananne a wajen shehunan ɗariƙar Tijjaniya. Ba za ka taɓa zama muƙaddami ko muridi ba za ka zama ba sai ka karanta wannan littafin ka haddace shi. To kaga zan karanta musu daga cikin littafin da suka yadda da shi. Idan da ina ta karanta ayoyin Qur'ani ba su saurare ni ba, yanzu in na karanto Munyatul Muridi ta tabbatar musu da cewa abin da suke kira zuwa gare shi kuskure ne, to ina ga za su saurare ni. A Ibrahim Makari, da kai da waɗanda suke tare da kai akan wannan fahimta ta haɗin kai da waɗanda ba su yadda da Shehu Tijjani ba, ga nasiha daga Munyatul Muridi ta Ibn Baba Al'alawi, bijimin shehin ɗariƙar Tijjaniya, daga kan baiti na 265. A baiti na 265, bayan ya yi wancan babi, sai ya ce wa man yujalis mubghida shaykhi halak, wa man yujalis mubghida shaykhi halak, wa dalla fi mahamihin wa fi halak.
Wa shaddada nahya lana rasulu fi dhaka falta'mal bima yaqulu اختر لنفسك الذي أطاع إن الطباع تسرق الطباع والشيخ قال هو سم يسري يحل من فعله في خسري يحل من فعله في خسري وهو عند الصادقين قد وضح نعم وقد جرب ذلك فصح فالهرب الهرب عما قلت لك نصيحة ولو يكون ولدك. Sai ce wal hazara al hazara an wal hazara al hazara an tu'dhiya man kana akhaka fi at-tariqati ihzaran لأنها عن شيخنا التجاني إذاية للمصطفى العدناني وسيد الوجود في ذا شدد مصرحا بنهينا مؤكدا وقال إن من يكون يفعل صار هباء في هواء عمل وذا لحب سيد الوجود حبيب حبه الكثير الجود أعوذ بالمصور العلي مما غدا إذاية النبي. Bari koma fassara muku yan Tijaniya. Na san dai yanzu kun yarda cewa Munyatul Muridi nake karantawa. To bari ku ji. Yace wa man yujalis mubghida shaykh halak. Ibnu Baba al-Alawi ya ce duk wanda ya zauna inuwa ɗaya da wanda yake ƙin Shehu Tijjani, wanda yake wa Shehu Tijjani inkari, duk ɗan Tijjaniyar da ya je ya zauna da wanda bai yadda da Shehu Tijjani ba, halak, ya halaka. Makari a bisa ga ƙa'idojin ɗariƙar Tijjaniya, da kai da waɗanda suke tare da kai kun halaka. Ibnu Baba ya ce wa dalla fi mahamihin wa fi halak. Halak az-zulumat kenan ko az-zalam. Ibnu Baba al-Halawi ya ce kun ɓata, kun ɓata fi mahamihin, kun ɓata a cikin sahara ta ɓata, wa fi halak, kun ɓata cikin duhu, in dai kuka zauna inuwa ɗaya da wanda bai yadda da Shehu Tijjani ba. To ina kuma ku je ku nemo haɗin kai? Sai ya ce wa shaddada nahya lana rasulu. Ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shine ya hana 'yan Tijjaniya zama inuwa ɗaya da wanda bai yadda da Shehu Tijjani ba. Ya ce fi za ka falta'amal bima ya ƙulu. Don haka 'yan Tijjaniya, ku yi aiki da abin da manzan Allah ya umarce ku gwargwadon aƙidar Tijjaniya, cewa manzan Allah ne ya zo ya hana su, ya ce su daina zama da duk wanda bai yadda da Shehu Tijjani ba. Ya ce ikhtar li nafsika allazi ata'a. Shehu Ibrahim Makari Ibnu Baba Al'alawi, shehin ɗariƙar Tijjaniya, ya ce maka in zaka yi haɗin kai, ikhtar li nafsika allazi ata'a, ka zaɓi wanda ya miƙa wuya ga Shehu Tijjani. Inna tiba'a tasriqu tiba'a, domin ana ji maka tsoron in ka zauna da wanda bai yadda da Shehu Tijjani ba, kai ma nan gaba ka zo ka fara inkari ga Shehu Tijjani. Yace wa shaykhu qala huwa simmun yasri. Yace Shehu Tijjani ya ce yi min inkari wata guba ce da za ta iya naso. In ka zauna da wanda yake wa Shehu Tijjani inkari, to guba ce za ta iya naso kai ma ta shafe ka. Yuhillu man fa'alahu fi khusri, zai kuma jefa ka cikin asara. Wa huwa inda sadiqina qad wadah. Waɗanda suka karɓi ɗariƙar Tijjaniya da zuciya ɗaya da ikhlasi, wannan abu ya bayyana gare su. Na'am, wa qad jurriba zalika fasah. An jarraba wannan, an gwada. Akwai mutanen da aka ga sun zauna da wanda bai yarda da Shehu Tijjani ba, kuma da 'yan Tijjaniya ne, a ƙarshe su ma suka zo suka fara sukan Tijjaniya, suka fara sukan Shehu Tijjani. Ibnu Baba Al'alawi ya ce musu wa qad jurriba, an gwada, na'am, wa qad jurriba zalika fasah, an jarraba an gani. Akwai 'yan Tijjaniyan da suka je suka zauna inuwa ɗaya da wanda bai yarda da Shehu Tijjani ba, sai gashi su ma inkari ga Shehu Tijjani yayi musu naso, su ma sun fara inkari. Dan haka ya ce fal haraba al haraba amma qultu lak. Dan haka ka nisanci zama inuwa ɗaya da duk wanda yake inkari ga Shehu Tijjani. Nasihatan walau yakunu waladak. Ina ma nasiha, ko ɗan cikinka ne da ka haifa, ka haifi ɗa ya tashi ya ce bai yadda da Shehu Tijjani ba, to ka kore shi daga gidan. Ka haifi ɗa ya tashi ya ce bai yadda da Shehu Tijjani ba, a ƙa'ida ta addinin ɗariƙar Tijjaniya za ka kori ɗanka daga gidanka in dai ya tashi ya ce bai yadda da Shehu Tijjani ba.
Walau yakunu walada, ko ɗanka ne. Yace wal hazara al hazara an tu'ziya man, sannan a hirɗinku, a hirɗinku ‘'yan Tijjaniya, an tu'ziya man kana akhaka fi tariqati ihzaran, kada ku cutar da ‘'yan uwanku ‘yan Tijjaniya. Profesa Makari, wannan abin da ka ɗauko na maganar haɗin kai da wanda bai yadda da Shehu Tijjani ba yana cutar da da yawa cikin ɗariƙar Tijjaniya, suna samun cutarwa. Kuma ƙa'ida ta ɗariƙar Tijjaniya shine ɗan Tijjaniya haramun ne ya cutar da ‘'yan uwansa ‘'yan Tijjaniya, kuma haramun ne ya zauna inuwa ɗaya da wanda bai yadda da Shehu Tijjani ba. To na rasa kai ta ina ka samu wannan haɗin kai kuma a matsayinka na shehun ɗariƙar Tijjaniya. Kai Makaru, wace Tijjaniyar kake yi ne? Wace Tijjaniyar kake yi? Da ka in ka isa, yadda kake zagayawa ka kai wa kowa tallan haɗin kai da waɗanda ba su yadda da Shehu Tijjani ba, kake zuwa wajen kowa, ka je wajen wane, ka je wajen wane, ka je wajen wane, in ka isa a kai ka wajen Ɗahiru Bauchi. In ka isa ka je wajen Ɗahiru Bauchi kai masa bayanin cewa kana jagorancin wani haɗin kai tare da waɗanda ba su yadda da Shehu Tijjani ba. Wallahi da Ɗahiru Bauchi ya ma bayanin hukuncinka cewa ka yi ridda daga ɗariƙar Tijjaniya. Wa man yujalis mubghida shaykhi halak wa dalla fi mahamihin wa fi halak. Ka halaka, ka yi ridda daga Tijjaniya. In ka isa ka kai wannan tallan mana wajen Ɗahiru Bauchi, ka je wajen Ɗahiru Bauchi in ka isa ka gaya masa. Ibnu Baba Al'alawi ya ce li'annaha an shaykhi na Tijani, saboda cutar da ɗan Tijjaniya ya cutar da ɗan Tijjaniya ya tabbata daga Shehu Tijjani, yana cewa aziyatul lil Mustafa al Adnani, cutar da ɗan Tijjaniya ya cutar da ɗan Tijjaniya, wannan cutar da manzan Allah ne, in ji Shehu Tijjani. Ya ce wa sayyidul wujudi fi za shaddada musarrihan bi nahyina mu'akkida. Ya ce da haka manzan Allah ya hana ɗan Tijjaniya ya cutar da ɗan uwansa ɗan Tijjaniya. Sai ya ce wa qala inna man yakunu yaf'alu, manzan Allah ya ce duk wanda duk ɗan Tijjaniyar da yake cutar da ɗan uwansa ɗan Tijjaniya, sara haba'an fi hawa'in amalu. Makari, aikinka zai zama haba'an mansuran, aikinka zai zama haba'an mansura in dai kana cutar da ƴan uwanka ƴan Tijjaniya, kana zama da wanda bai yadda da Shehu Tijjani ba, kana neman haɗin kan wanda ba su yadda da Shehu Tijjani ba, ka taka tun daga Abuja kana yawo, ka tsuguna nan ka tashi can, kana neman haɗin kan mutanen da ba su yadda da Shehu Tijjani ba. To ga sakamakonka a ɗariƙar Tijjaniya shine wai manzon Allah ya ce aikinka zai rushe gaba ɗaya domin kana cutar da ƴan uwanka ƴan Tijjaniya. Ya ce wa zali hubbi sayyidil wujudi habibi hubbi nal kasiril judi a'udhu bil musawwiril ali mimma gada aziyatan nabi, a'udhu bil musawwiril ali mimma gada aziyatan nabi. Daga suka ce Allah ya rufa mana asiri mu cutar da ƴan uwanmu ƴan Tijjaniya, tunda cutar da ɗan Tijjaniya cutar da manzon Allah ne. Idan yanzu ni na karanta wannan Makari, idan na karanta ma wannan baka yadda ba, to bari in danna Ɗahiru Bauchi ya karanta ma waɗannan baituka daga Munyatul Muridi, kaji hukuncin
Ga saƙon Lisanul Faida Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi.
Kaji hukuncin wato haɗin kai da mutanen da ba su yadda da Shehu Tijjani ba. Me hukuncin haɗin kai da mutanen da ba su yadda da Shehu Tijjani ba?
Zuwa ga masu neman haɗin kai da Wahabiyawa makiya manzan Allah. Yanzu ya rage naku, ku ne akan daidai ko kuma shehi ne akan daidai? Saurara ku ji.
Wato haɗa kai da maƙiyin Shehu Tijjani yana sa mutum ya rabu da Shehu Tijjani. Haɗa
Makarkaji Ɗahiru Bauchi ya ce maka haɗa kai da maƙiyin Shehu Tijjani wannan zai raba ka da Shehu Tijjani. To ya rage ga naka Makari, ko dai ka zaɓi Wahabiyawa, mu kenan ko da kake zuwa zawarci wajenmu kana neman haɗin kai, ko ka zaɓe mu ko ka zaɓi Shehu Tijjani, in ji Ɗahiru Bauchi, ba za ka iya haɗa biyu ba. Ɗahiru Bauchi ya ce maka in ka haɗa kai da wanda bai yarda da Shehu Tijjani ba, to wannan zai raba ka da Shehu Tijjani. Wato Ko dai mu da ba mu yarda da Shehu Tijjani ba kai haɗin kai da mu, ko kuma ka je ka rabu da Shehu Tijjani. Amma kana tare da Shehu Tijjani kuma kana neman haɗin kai da mu, mu da ba mu yarda da Shehu Tijjani ba, Ɗahiru Bauchi ya ce maka wannan abu ba zai yiwu ba, ba za ta saɓu ba, bindiga a ruwa, ba zai haɗu ba.
Da maƙiyin Shehu Tijjani yana sa mutum ya rabu da Shehu Tijjani, ko bai yadda ba, ko baka yadda ba, in an ɗauke, menene ya sunan abin nan da ake network, in an ɗauke service, kana riƙe da abin baya yi.
Ka ji Makari? Dan ma karkace baka gane ba, Ɗahiru Bauchi ya sake ma misali. Ko ka dage cewa kai ɗan Tijjaniya ne, in dai ka zo zawarcin neman haɗin kai wajen mutanen da ba su yarda da Shehu Tijjani ba, to za a ɗauke maka sabis, za a ɗauke maka network ɗin ɗariƙar Tijjaniya ko baka yadda ba. Ko kana riƙe da SIM card ɗin ɗariƙar Tijjaniya, to daga can za a kashe maka network. Ka gane Makari? Ka gane wannan misalin? Misali ne na Ɗahiru Bauchi mai kyau ya baka. E, ko da SIM ɗin ɗariƙar Tijjaniya a wajenka, za a kashe maka network in dai ka ce za ka yi haɗin kai da mutanen da ba su yadda da Shehu Tijjani ba. Shehu Tijjani bai yadda da shirka ba, ko dai ka riƙe Shehu Tijjani shi kaɗai, ko kuma ka riƙe waɗanda ba su yadda da shi ba, amma ka zo ka haɗa kai shirka, ga Shehu Tijjani ga wanda ba su yadda da Shehu Tijjani ba, Makari, wannan kwamacala Ɗahiru Bauchi ce ma ba za ta saɓu ba.
Ya riga an ɗauke service. Wa mai Munyatul Muridi me ya ce ne? Wa man yujalis mubghida shaykhi halak.
To kaji, in ni baka yadda ba, tun ɗazu nake karanta muku, in ba ku yadda ba, wa man yujalis mubghida shaykhi halak, halak, wa dalla fi mahamihin wa fi halak. Ko ba haka na karanta ba, ba su yadda ba. To ga Ɗahiru Bauchi ya ce, mai Munyatul Muridi ya ce,
Wa dalla fi mahamihi wa fi halak. Duk wanda ya da zama da maƙiyin Shehu Tijjani ba larura ba, ganin dama.
To kaji Makari, ba lalura ba, da ganin damanka ka ɗauki ƙafa kana wankewa daga can, daga wannan gari zuwa wannan gari, wai ka zo neman haɗin kai kuma wajen maƙiyan Shehu Tijjani, mutanen da ba su yarda da Shehu Tijjani ba, ga hukuncinka a wajen Ɗahiru Bauchi.
Wannan ya halaka. Ya bata cikin.
A taƙaice da kun
To kaji, ka halaka, Makari, kun halaka. Kun yi ridda daga ɗariƙar Tijjaniya, kuma za a ɗauke muku network, in ji Ɗahiru Bauchi. In ji Ɗahiru Bauchi, ya ce za a ɗauke muku network, ko ba ku yadda ba, kun ce ku ‘yan Tijjaniya ne, kun yi ridda daga ɗariƙar Tijjaniya. To Makari, me ya kawo ka wannan abu? Ɓangaren musulunci da musulmi masu tauhidi sun karanto ma ayoyin Ƙur'ani, sun karanto ma hadisan manzo Allah cewa ba su yadda su yi haɗin kai da kai ba sai ran da ka dawo kan aƙidar su ta kaɗaita Allah, ka ƙaryata aƙidin Shehu Tijjani na kafirci. A ɓangaren Tijjaniya su ma sun ce ba su yadda da kai ba sai ka rabu da mutanen da suke inkari ga Shehu Tijjani. To yanzu ya rage naka Makari, ko ka zaɓi Shehu Tijjani ko ka zaɓi maƙiya Shehu Tijjani. Amma Ɗahiru Bauchi ya ce maka ba a haɗawa. Ɗahiru Bauchi ya ce maka ba zai haɗu ba. A musulunci mu ba ma tare da kai. Allah ya ce mana, wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'rid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghairi wa imma yunsiyannaka shaytanu fala taq'ud ba'da dhikra ma alqawmi zalimin. Mu addinin mu na musulunci Allah ya hana mu mu zauna inuwa ɗaya da kai, Makari. Allah ya hana mu, Allah ya ce in mun manta ma, in mun tuna, maza mu tashi daga inda kake. Saboda kasancewar ka ɗan Tijjaniya mai ɗauke da miyagun aƙidu, mu ba za ka taɓa zama ɗan uwanmu na haɗin kai ba sai ka tuba, ka yi wanka daga miyagun aƙidun ɗariƙar Tijjaniya. To can ma Tijjaniyar ta sallame ka in dai ka zo wajenmu neman haɗin kai. Mu da ba mu yarda da Shehu Tijjani ba, ɗariƙar Tijjaniya ta sallame ka, in ji wa? In ji Ɗahiru Bauchi. Magana ta ƙare, karatu ya ƙare jama'a. Karatu ya ƙare, ya rage gare ka, ka zaɓi wanda ka ga dama. Jama'a, saura kiran waya kawai. Saƙo ya isa. Kiran waya kawai ya rage. Wanda suke kusa su kira mu.
Wa man yujalis mubghid ash-shaykh halak wa dalla fi mahamihin wa fi halak. A'a. To. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Allah ya taimaki Malam Baffa Hotoro.
Barka dai, da wa muke magana?
Kana magana da Abubakar Usman daga garin Hadeja.
Abubakar Usman daga Hadeja, muna maraba. Bismillah.
Ina maka fatan alkhairi. Wallahi malam, ina ƙaunar ka domin Allah.
Ahabbaka Allah alladhi ahbabtani fi. Allah ya saka ma da alkhairi, Malam Abubakar.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Muhammad daga Libya.
Malam Muhammadu daga Libya, muna maraba daga. Bismillah.
Wala Allah saka da alkhairi, Allah biya.
Amin, amin. Kaji nasihar da Dahiru Bauchi yayi wasu Makaru ko?
A na ji gaskiya. Ai na ji yadda Rasul Jarima ya karanta musu.
Yawwa. To kaga ni ba su yadda ba, ni ma na karanta kuma na sake kunna musu. Shi Rasul Jariman ya karanta musu.
Yanzu sun ji daga shi.
Shi yasa ai ne musu ƙalubale, nace in sun isa su je su kai wa Dahiru Bauchi tallan haɗin kai da mutanen da ba su yadda da Shehu Tijjani ba.
Ya yanzu Rasul Jarima ma SK yana magana.
Eh. Kaga zai musu bayanin sun yi ridda daga Tijjaniya fa, zai sallame su.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da wa muke magana?
Sunana Shamsuddin Abdullahi, na kira daga jihar Gombe a tarayyar Najeriya.
Malam Shamsuddin daga jihar Gombe, muna maraba da kai. Bismillah, Shamsuddin.
Masha Allah, Malam Baffa, karatu ya fita fes.
Masha Allah, kaji saƙon Rasul Jarima zuwa ga Makari ko?
Tabbas, saboda haka yanzu abu ɗaya ya rage wa shi
Makari, eh.
Prof Makari.
Eh.
Amma ni har cikin zuciyata ina masa fata alkhairi, ina masa addu'a.
Eh.
Allah ya fahimtar da shi sunna, kasancewar na ga yana ɗan fahimta.
Yawwa, me abin ɗaya da ya rage masa? Eh.
Abin da ya rage masa shine yanzu kaga zaɓi ne.
Zaɓi ne.
Ko dai yanzu ya zaɓi ya zauna a ɗariƙar shi ya fita harkar mu Wahabiyawa.
To.
Ko kuma ya dawo cikin wahabiyanci tsundum, ya fita daga harkar shirka da mushrikai da bid'a da yan bid'a.
Eh, shine ya dawo kan gaskiya. Dama wannan wahabiyancin ai duk magana ƙarya ce ta zagi. Dama suna ne na laƙabi na zagi. Ya dawo kan gaskiya, Qur'ani da hadisi, bisa ga fahimtar magabata, saboda Tijjaniya yanzu za ta cire masa sabis, za a karɓe masa network.
A karɓa kalla, ai ba za a cire ba ne, ai kaɗan an ce in ka haɗa kai to ka fita, ai ya riga ya fita shak.
Ma'ana yanzu ya fita.
A karɓa kalla, ya fita yanzu.
Au, ai ni na ɗauka wai yanzu za a ba wata ma, ba wani tunatarwa ma, ba ɗan faɗakarwa.
Ai ka'idar kawai, ai in ya yanke ya yanke ne ai.
Yanzu network ɗin ma ya yanke.
Ya yanke, yana da zaɓi.
Subhanallah.
Ko dai ya zo ya tuba ya dawo salafi.
Eh.
Ko ya tuba ya dawo salafi ya koma sunna ɗari.
Yanzu kenan a ina Makarin yake yanzu?
To yanzu dai yana tsaka-tsakiya.
Yanzu dai ya fita daga Tijjaniya, suna tsakiya dai, na gane. Bi manzilatin bainal manzilatain.
Kuma gidan Rasul Jarima ya tuba.
Eh.
Sake mai da shi ciki.
Ko kuma ya dawo, Ya dawo ya zama ahlus sunna salafi.
ya zo mu wajen. In ya dawo akwai ka'ida ƙwaya ɗaya.
Eh.
Ba yadda za a yi ɗan bid'a ya dawo malam a faɗo shi a kan mimbari ya karantar, sai ya tsaya.
A ai karatu zai yi. Ai ni yanda nake kallon tunanin Makari, ai tunaninsa a juye yake, a jagwalgwala tunaninsa yake. Kwata kwata bai fahimci addini ba. Yana buƙatar faro fahimtar addini daga zero.
Akwai buƙatar Akalla a tura shi Madina, Madina ya je ko shekara 2 ya karanci aƙida.
Daga zero. Ai daga zero Makari zai fara fahimtar addini. Kwata kwata bai san addini ba. Allah ya datar da mu, Malam Shamsu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Barka dai, da wa muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya Sheikh, Allah ya taimake ka.
Barka dai, da wa muke magana?
Kana magana da Malam Aminu daga nan Ondo State.
Malam Aminu daga Ondo, muna maraba da kai. Bismillah.
Wallahi na kira ne domin mu gaisa kuma ma addu'a da fatan alkhairi. Ya Sheikh, Allah ya kare mana kai, muna ƙaunar ka dan Allah.
Allah ya amsa, Allah ya amsa, nagode. Ahabbakumullah alladhi ahabbtani fi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Baffa, ina wuni, ina gajiya, barka dai.
Lafiya lau, da wa muke magana?
Kana magana da Anas daga Mali.
Malam Anas daga Mali, muna maraba. Bismillah, Malam Anas.
To malam, ai kuma yanzu ai komai ma ya kare, an gama magana. Wannan karatun naka ne.
Komai yayi clear yanzu.
Ya ma kawo ƙarshen komai.
Yanzu Komai yayi clear, to alhamdulillah.
komai yake yayi. Yau yawa, shi yanzu shi yana tsaka tsaki.
To.
Shi bai zama Ahlus Sunna ba, shi kuma bai bar dariƙa ba.
Amma dai kaji Dahiru Bauchi ya sallame shi.
Yawa, shi ne nace yanzu shi Dahiru Bauchi Mu kuma yanzu, yawa, mu kuma bai bayyana mana cewa ba ya dawo cikin mu.
ya cire mai network.
Yanzu yana tsakiya tsakiya, tsaka tsakiya ne. Yanzu kawai abin da ya rage mai, zai ansa kalubalen ka ne kawai.
Eh, tunda yanzu an riga an cire masa network ɗin ɗariƙar Tijjaniya. Saboda jalasa mubgida shaikhi.
Eh, masha Allah, gaskiya ne malam.
Subhanallah.
Sai shawarar da ni ma nake son in bashi. Idan saƙon nan ya isa mai koda zai ji. Yanzu kawai wannan zagaye-zagayen da yake yi, kawai duk kamata ya daina shi. Shi haɗin kan nan abu ne mai sauƙi a
Eh, ba a raba kafa tsakanin gaskiya da ƙarya, eh.
Yawa malam, ya tsaya ya duba ya ga wani abu ne wanda duk duniya ba a saɓani da shi. Gabaki ɗaya wani abu ne wanda duk duniya ba a saɓani da shi. Duk inda ya je ya ce shi mabiyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne, a duk duniya babu wanda zai mai inkari. Sannan akwai inda idan kuma ya je ya ce, in kuma ya je ce shi dan dariƙar Tijjani, akwai inda ba su ma san waye Tijjani ba ko wani Inyasi ba sani ba. To kawai ya aje komai, ba ma shi kadai ba, su Kawai su zo a da abu manzo Allah.
Ya karɓi gaskiya. Jazakallah khairan. Allah ya sa ya karɓi wannan nasiha taka. Allah ya sa ta zama sababin shiryarsa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Barka dai, da wa muke magana? Wa alaikum salam.
Barka da warhaka. Kana magana da Abdul Fattah daga nan Algeria. Ina mika saƙon gaisuwa ya ce.
Malam Abdul Fattah daga Algeria, muna maraba da kai. Bismillah.
Wato mala, Allah saka maka da alheri, Allah ya ka da gidan aljanna.
Amin wa iyyakum, nagode sosai. Allah ya amsa.
Abu na gaba kuma malam da nake so in tofa albarkacin baki na akai shi ne. Wai waɗannan abubuwan dama tun amma ba su taɓa fito mana da shi suka nuna mana cewa akwai su a rubuce ba.
To ai malam, abubuwan ni fa na takaita ne. In fa na ce zan buɗe wasu abubuwan, kaga wasu abubuwan da suke hannuna. Wa man yasubbu shaykhana Tijani jazaohu al-mautu ala al-kufrani kama haka an Ahmad al-Adnani a'adana Allahu min al-khusrani. To ya za a haɗa kai da wanda jaza'uhul mautu alal kufrani? Ya za ka zo neman haɗin kai da wanda ka ce shi sakamakonsa shine zai mutu arni? Wa man yasubbu shaykhana Tijani jaza'uhul mautu alal kufrani. To kuma waɗannan ɗin ne kake neman haɗin kai da su ta yaya? Bayan jaza'uhum mautu alal kufrani, kuma ka ce kama haka an Ahmad al-Adnani a'adana Allahu min al-khusrani. Wannan aqida ta Tijaniya, ka san ta fi ta Fir'auna muni?
Ai kalla malam, ta fi ta Fir'auna.
Shi Fir'auna ka san akan kisan kai ya kafirta Annabi Musa ai.
Haka ne.
Cewa yayi wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta minal kafirina.
Na'am.
Kaga takfiru bil kabira shine shi Fir'auna. Shi yasa ake cewa duk wani bakawarije ake ce masa to ogansa shine Fir'auna. To amma zagin Shehu Tijjani zai zama minal ko minas saga'ir? Ai ba zai zama ba.
Sai taba zama ba.
To wanda yake takfiri da abin da ma duna sagira, kaga ai batansa yafi wanda yake takfiri da kisan kai.
Wannan tafarkin na Tijjaniya cewa duk wanda ya zagi Shehu Tijjani arne ne, gara tafarkin Fir'auna da yake cewa kisan kai kafirci ne.
Kuma malam, abin da ya ƙara ban mamaki da malamanmu da suka bashi lokacin sa har suka yi wannan zamar, wai su ba su karanta idan waɗannan takardun ba ne da za su kafa masa hujja da shi?
Wasu waye suka zauna da shi? 'Yan siyasa ne fa malam, masu mahangar siyasa ne, waɗanda an san su dama duk suna abin nan, ba su da aiki sai jele wajen 'yan siyasa. Amma zancen karantar da aƙida duk sun riga sun yi ritaya. Ai an san wannan, an san waɗannan.
Malam, gaskiya Allah ƙara ma albarka saboda ba
Amin wa iyyakum.
Ire-iren karatun da su Malam Kabiru Gombe da su Balalau suke, wai me yasa yanzu ba sa iya yi?
A'a. To kai kuma zancen kake so ya ce da gwauro ya iyali. Jazakumullahu khairan, muna godiya. Allah ya saka da alkhairi. To jama'a, Allah ta'ala ya ba mu alkhairi. Wassalamu alaikum warahmatullah.